Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan ina da fatan kowa lafiya, to masha Allah, ina muku fatan alkhairi kuma da nake kaina. Wannan bidiyon yana da muhimmancin gaske sosai. Idan wannan bidiyon yana da muhimmanci sosan gaske, shi na da tsawo, amma ka samu lokaci ka saurara, ka yi partage da mutum 10, biyar, kuma ka yi like saboda bidiyon shi zai sa shi ta inda muke son su zo. Idan kana jin Hausa, to ka saurari wannan bidiyon har ƙarshe, shi na da muhimmancin gaske, kuma ka yi mana sharing da Allah, ka yi like sosai, ka yi partage ɗin shi cikin WhatsApp da duk wani da ka san wani mai kuɗin kuje ya gani, surtout in dai baki ne, ka tura mai, ka tura mishi. To amma ku Hausa, ku bidiyon ga ya zama to ya kamata shine kamata shi, saboda ku ba komi ba sai dai dan yawan ku. Bahaushe, kada ka zamanto a Afirka, ka zamanto surtout a ƙasar ka Nijar dai, ka zamanto shara, tsinciya, shara babu shara kuma ake cashe busu sigari. Yawan kai zamanto yawan banza. Yawan kai zamanto shine wasu ke amfani don su yi kuɗi, don su ji daɗi da ɗiyansu da duniya. Wallahi wannan salo ne ya zamanto da cana bautar da ya zamanto surtout Hausa. Abin da sa ko na ce Hausa, saboda su sun kowa yawa a Afirka. In aka kamanta yawan Hausa a Najeriya da Niger da Chad da abin ga, babu kabilar ta ka Hausa bayan malam Bahaushe da yawa. Wallahi kuna da kuɗi, Allah ya hore muku wajen kuɗi, Allah ya hore muku wajen ƴaƴa. Haihuwa ni'ima ce wajen Allah subhanahu wata'ala. Haihuwa daraja ce. Saboda akwai wasu ƙabilun da zamanto mun san cewa wai ba haifuwan ne zamanto ba ya zamanto da Allah bai yi musu halittar da zamanto za su haifu da yawa ne ba, da yawa ne ba. Kun gane? Wai wani ya ce muku, eh, menene haifuwa? Haifuwa an yi ma zamanto masu kuɗin duk duniya, zamanto Elon Musk ma zamanto da kuɗin duniya ɗa 14 gare shi. Aka yi binciken kimiyya zamanto da cewa akwai ma yara masu tuwa da arzikinsu. Haifuwa yanzu ga ta zai matura bala'i, saboda su ba su haifuwa kamar yadda zamanto baki ke haihuwa. To a nan Afirka ni ban ga wanda ya Bahaushe haihuwa ba. Eh, yanzu tura suna son haihuwa. A Koriya Jino na ganin an samu abin in ka kai limit in ya zamanto na haihuwa, gwamnati jihar ɗaukar nauyinsu. Wato ɗan Afirka Allah mai baiwa zamanto da cewa shi ya kasa gane ce tu baki ya kasa gane cewa ce baiwa da Allah mishi. Na ji wani zamanto Balarabe yana magana cewa su soka bisu Nijar su sun rage chômage, c'est vrai. To amma wa ya fara kirkira? Mutum mu tambayi wane ne Garba Messager, ya aka kuma ya dushe wannan dossier, kuma ciko mana shi. Eh, Garba Messager a binciko mana shi, ya aka ya dushe. Bawan Allah nan ha, Nijar ɗinmu da gani, 'yan siyasan mu, wallahi kuna da hannu a cikin durƙushe Hausa a Nijar. Kun ga kasuwancin nan na ku ce zamanto da cewa wanda ya zamanto Nijar, an ce Nijar idan mutum ya kama magi, to dukkan mu Nijar ba mai kama magi shi shi. Idan mutum ya ka ori ba kamu Nijar ba mai ka ori ba shi shi. Idan mutum mai ka society ba mai ka wata society in ba shi shi ba. To kun ga inda kun kashe Nijar. Abinda babu Najeriya, babu Cote d'Ivoire, babu Ghana, babu Senegal, babu sauran ƙasashen da suka ci gaba. Saboda me? Su wayannan masu kawo wannan abu su sa muku cika muku aljihunku. Allah ya sa mu dace. To lokaci yayi da malam Bahaushe ka san darajar kanka. Wannan gwamnatin ta zaka ta ba kowa dama. Kowa yake da gudunmawa da ƙasa za ta ci gaba, shi ka tashi gudunmawa. Ta hanyar kamfanoni ne, society ne da sauransu. Yanzu gashi an fara yi mana faɗe tun muna raye. Ila da a ce mu jikokinmu ko ɗanmu ko uwayenmu ga kuna raye ana muku faɗe. Ana cewa ba ku da bus, ba ku da transport, duk su ne ke da ciyan, c'est vrai, kuma gaskiya ne suke faɗi. Allah Ubangiji shi ma Aliko Dangote albarka. Shi ya nuna ma duniya cewa lallai shi maître de commerce ne, yadda Turawa ke kiran Bahaushe da haka suka sulƙana mai maître de commerce, saboda Hausa da su ne ake sanin da kasuwanci na Sahara. Ba ni gishiri in baka manda ne ake yi, ba ni zinariya na baka gishiri ko ba ni menene da sauransu, babu, babu, babu canji. Wala malam Bahaushe yana zagaye, shi na ɗauka Ethiopia, Egypt, saura ina ko ina ƙasashen Afirka shi na zuwa da nesa hito. Wala babu inda bai zuwa kasuwanci. To kamar haka ne in kuka dibi yanayin mu, mu Hausawa muna da wannan abu a cikin jinin mu, in dai mu mu nemo halaliyan mu ne.
To duk inda za mu kuma abin da kama aikin da zamanto inda halal ne za mu neme shi. To amma me yasa cikin ƙasar mu ba ma da ci gaba? To wallahi ku farka in kuna farka. Zancen wai ku ce kun ga wane ya kawo mota, ni bari in kawo ni, ko kuwa wane ya kawo gidaje. Allah ya saka wannan kuma bawan Allah da albarka. Alhaji Abdulwahid Ayuba Bagai ya fara gina société société masu wanda za su ka ci gaba sosai a Niger bayan kiran wannan gwamnati mai albarka. To ire-iren su ake so. Yau in aka samu wasu wanda zaman za su buɗe kamfanin jirage a Niger, shi wuce alhamdulillah. Kamfanin motoci, société ga sunan suna da karamci a Niger. A kaf cikin transport in Niger, Niger kaɗai za gani inda bis ke da tsada. Kusan bis za ta kama ma kusan kuɗin hawan jirgi na wata ƙasa. To har yanzu akwai matsalar motoci a Niger. Sa ku kan ku in za ku fiddo wannan kayayyaki ku fiddo. Kun ga yanzu gashi nan yanzu lokaci mu ɗiyan ku ya faɗi. Yanzu lokaci ne, zamani ne ya sauya. Irin abin nan karawar da kuke ta za a ce eh duka ɗaya ne muke, a'a. Wallahi yanzu salo ne ke aiki. Yanzu yaran zamani ne faɗe ake yi yanzu gashi an fara yi. Wai na ga wani shi ma shina cewa wai mu mun ci darajar Laraba. Su Laraba inda babu Hausawa suna kasuwanci a Niger, inda babu yawan malam Bahaushe yau a tai ƙasashen Senegal, Cote d'Ivoire da sauransu, su ke ciko musu motoci? Su ne ke envoi transport? Su ne kuɗin su ne ke zarga-zarga a cikin kamfanukan su? Yau kai ɗan kasuwa idan ka kasa babu masayi, zaka ci gaba da kasuwanci ne kowa da daraja. To shine ake cewa wallahi daga arziki gidan suwa ne ƙara gidanku, kuma daga cikin gidanku daga a ce wani naka da shi ƙara cikin aljihunka. Saboda idan ka so buƙata babu wanda zai ce ma me zaka da shi. Ba wasa idan kuna tashi ko kan jikin ku kan jikin ku masu kuɗin mu muke kira. Wannan abu ya zamanto na hukuma ƙasashen waje ku zumbuge ƙasashen ku ba ku da komi. Wallahi in ba son kai ku dibi Nijar ita wata rana kai malam Bahaushe an barka kaɗai ne da siyasa. Eh kai siyasa wallahi ku nemi ilimi na da kuɗi. Ilimi na da kuɗi in baka da shi sayan shi ake yi. Wallahi sayan shi ake yi. Ko kwatankwaci da bawan Allah wanga. Wallahi ku tai ku nemi ya zamanto ma'ilmanta akan harkar tattalin arziki, harkar zamanto ƙasar ka idan ya zamanto ko babu ci gaba akwai abin da za ka yi 'yan ƙasa kuma ka samu riba, 'yan ƙasa su amfana. Ku tai ku nemi matasa waɗanda zamanto sun kasan menene ake nufin kira harkar na neman kuɗi na zamani. Neman kuɗi sai kowane yana zuwa zamani sake shi ake yi, strategy ne. Gashi Aliko Dangote raffinerie da gina abin ga a Najeriya ko ba komi ko ba ka so ka ce Bahaushe gina shi a Najeriya, a Afirka shina cikin na biyu aka ce ko na uku. Gaskiya ba shi an na farko a cikin duniya ba duka mai tace mai shi an na duniya. Abin da kai America ta kawo su nan na Najeriya wanda ta kawo kwanaki Najeriya ta ce don su yaƙi da 'yan ta'adda, don su zaka su garza su ba su kace wannan raffinerie na Dangote ne, ba wai 'yan ta'adda su kasu ba. Saboda farko duk man Najeriya a America aka tace shi. To yanzu Dangote ce babu man inda Najeriya ya fita wata ƙasa ta tace shi, sannan za ta tace shi kamar yadda Nijar ta fara yanzu. To kun ga wannan ci gaba ne. Malam Bahaushe babu abin da buwaye ka a duniyar nan. Wallahi shi abin da Allah ya hane ka yi shi. Amma babu sarauta, mulki, kuɗi, ƴaƴa, daraja babu irin wadda kai malam Bahaushe Allah bai ma ba. Ku ta ku wancaka. Ni'imomi wanda Allah muna suna da yawa. To duk kaskancin da muka ga zaman to muke cikin rashin gode Allah ne gare mu. Allah ya samu dace. Dan za ku farka ku farka. Wallahi Nijar ɗin nan ku tai ku buɗe kamfanoni da dama zaman to harkar society na harkar transport ne. Yau mu Hausa muka ce mu guna kabilancin ga haɗu da suka mana Laraba su ce kaza kaza. Wallahi muka ce mu nuna kabilanci yau a samu Bahaushen da hiddo mota. A ce Hausawa su game kai su tai su koma biyan motar nasu. Wallahi duk wanda adda mota in dai ba Bahaushe na ba shi ya aje ta. Shi wannan ku rubuta ku aje. Yau a ce wani ya buɗe kamfanin mai na kaza na ko shinkafa, a ce Hausa shi tai shi Hausa da Hausa kabilanci. Shi malam Hausa shi kaɗai ne a Nijar in ya nuna kabilanci to wallahi duk wata kabila ta girgiza, duk kabila ta girgiza. Shi kaɗai ne malam Bahaushe saboda mi yawan shi, wallahi yawan shi. Allah ubangiji ba mu zaman laya. Kun ga yanzu an fara mana waɗi, an ce komai ya zama to shuma da sauransu duka ƙasa muke muna aiki, kuma gaskiya ce, gaskiya ce ɗaya ce. Idan za ku farka ku farka.